أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا والدتي حججي على الناس أجمعين. السلام عليك أيتها المظلومة الممنوعة حقها. اللهم صل على أمتك وابنة نبيك وزوجة وصي نبيك، صلاة تزلفها فوق زلف عبادك المكرمين من أهل السماوات وأهل الأراضين. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu daman haɗuwa da ku a wannan barnamij wanda muke gabatarwa a wannan studio na Niya FM a nan garin Kwanne, wanda yau ya yi daidai da yau shine ranar Litinin 6 ga watan Janvier miladiya na 2020, majalisi na 17 a cikinsa kuma zama na huɗu akan maudu'inmu na khutuba fadakiya, khutuba ɗin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Zazzafan huɗubanta wadda ta yi a gaban muhajiruna wal ansar a masallacin mahaifinta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda muka zaɓi karanta wannan huɗuba gaba ɗayanta don ya zama ƙara lizima hujja ga waɗanda ke kuskurantar da Fatima Zahra salamullahi alaiha, da waɗanda suke bin fuqaha, waɗanda suka yadda da akwai wasu faƙihai da ke da ilimi akan sanin ta'awilul Qur'an wanda ɗiyar manzon Allah Fatima Zahra bata sani ba. Mu kafa hujja ga waɗanda suke ganin cewa a bisa wannan mas'ala da aka saba a kanta, domin da'awa ce guda biyu waɗanda suka saba ma juna. Ita ta ce tana da gado, wannan ya ce ba ta da gado, amma fa kowa da wanda ya bi. Wasu sun yadda cewa ba ta da gado, sun ƙaryata Fatima Zahra salamullahi alaiha. Eh, ko sun so ko sun ƙi, haka abin yake. Mu ko mun ce tana da gado, su sun ce ba ta da. Amma mu ta ce tana da gado, kuma Allah ne ya ce tana da gado, kuma mun yadda tana da gado. Suka je da ruwaya al-ahad, ruwayan da ba qat'iyatu sudur ba, suka ɓata hukuncin Allah a Alƙur'ani da ruwaya ta mutum ɗaya. A jiya mun zo gaban da Fatima Zahara salamullahi alaiha take faɗa a gaban muhajirun da ansar manufan wannan huɗuban tata, inda take cewa ku saurara, lalle na faɗi abin da ni faɗa ne wannan da kuka ji a bisa ga ilimin da nake da shi.
Akan na san cewa akwai wata ƙeta da ta rufe zukatanku game da mu iyalan gidan manzon Allah. Akwai wata yaudara da zukatanku ke ji game da mu iyalan gidan manzon Allah. Amma wannan zubo abin da ke cikin rayuwata ne na yi, na tofe fushin da ke cikin zuciyata ne, in nuna muku mashi na ya yi rauni, amma harshe na na iya yi da saƙo. Don haka wannan na tofa abin da ke cikin ƙirjina ne, wa taqdimatul hujja. Ta ce, na gabatar da hujja ne a kan ku, sai ta ce, fadunakumuha fahtaqibuha dabirata zahar. Ga ku ga gona ta da kuka ƙwace, fahtaqibuha, ku yi angara da ita, ku ɗauke ta a matsayin safat, dabirata zahar, da za ku goya a gadon bayanku, ku tafi. Naqibatal khuf, ita wannan gonan da haƙƙina da ku ƙwace, tankan hudadden huffi ne, aibi ne gare ku, ba wani abu ba ne, kaman kun ƙwace hudadden huffi ne akan bala'in da za ku ja kanku. Baƙiyat al'ar, kuma wannan ƙwace da kuka mini aibi ne wanzajje, mausumatan bi ghadabil jabbar, wanda kuma zai alamtu gare ku, ya alamtar da fushin marinjayi a kanku, wa shanaril abad, wannan ƙwace da kuka mini aibi ne akan ku na har abada. Mausulatan bi narillahil muqada, wanda yake abin ƙonawa, wannan aibin zai sa ku ƙono da wutan Allah mai huruwa, wadda take tsinkaya take linƙaya akan zukata. Ta ce Allah yana ganin abin kuka aikatawa, kuma da sannu waɗanda suka yi zalunci za su san wace majuya za su juya. Ni ce ɗiyar mai muku gargaɗi cewa a gabanku akwai azaba mai raɗaɗi. Ku yi aiki, ni ma zan yi aiki. Ku yi jira, mu ma za mu yi jira. Wanda muka ce lokacin ta kai wannan gaba, Abubakar ya yi magana yana cewa ya faɗi matsayin Fatima Zahra salamullahi alaiha, yake cewa wallahi ma adautu ra'ayi Rasulillah. A wannan ra'ayi da na yi na cewa baki gado, ban tsallake ra'ayin manzon Allah ba. Wala amiltu illa bi izni. Wa ma amiltu, ban yi aiki ba sai da izininsa. Warra'idu la yakzibu ahlahu. Ra'id yayi karin magana. Ra'id shine wanda ake izawa diban ruwa. Larabawa na ɗabi'a na tashi daga tunga zuwa tunga. To, idan suka je suna son su je wani wuri, akwai wanda suke izawa, wani je wuri kaza ka diba muna akwai ruwa ko babu. Wannan ɗan aiken mai hangen akwai ruwa kafin a je wurin zama shi ake kira arra'idu. To, Larabawa na karin maganan cewa arra'idu la yakzibu ahluhu. Ɗan aiken duban ruwa bai ma mutanensa ƙarya, dan in babu ya ce akwai, yaushe ini ɗaya zai kunyata. Sai yayi karin magana yana cewa warra'idu la yakzibu ahlahu. Wa inni ushhidu Allah, ya ce ina shaida da Allah, ina saka Allah shaida, inji Abubakar, wa kafa bihi shahidan, Allah ya isa shaida. Anni sami'tu Rasulullah, lalle na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yaqulu, yana cewa nahnu ma'asharul anbiya la nuwaris. Mu taron annabawa ba a gadar da mu, ba ma gadarwa. Wannan kalman tana zuwa la nurasu, tana zuwa la nuwarrisu. Wannan da nake karantawa duka tana zuwa ne a ra'un ɗin mushaddada ce, la nuwarrisu, ba ma gadarwa. Kenan ba ma gadar da zahaban wala fiddatan. Mu annabawa ba ma barin gadon zinari ko azurfa, wala daran wala iqara, ba ma barin gadon gida ko fili.
Innama nuwarrisul kitab wal hikima. A taƙaice mu muna gadar da nuwarrisal kitab wal hikima, muna gadar da littafi ne da hikima, wal ilma wan nubuwa, muna barin gado ne na ilimi da annabta. Wa ma kana min ta'amatin fali wali amri, ya ce annabi ya ce duk abin da an namu na abinci, to waliyul amri wanda ya jibince ni a bayana shi ke da dama ya hukunci da shiya. Wa qad ja'alna ma hawwaltuhu fil qura'i. Ababakar ya ce mata kuma duk abin da manzon Allah ya bari to mun saka shi fil qura'i, a wajen sayan dawakan yaƙi, wasilahi da takubba. Yuqatilu bihal muslimuna, gadon nan naki mun sai kayan yaƙi da su musulmi su yi jihadi, wa yujahiduna al-kuffar, su yi jihadi ga kafirai, wa yujadiluna al-mardata al-fujjar, mun sai kayan fada domin musulmi su yaƙi kangarari fajirai. Wa zalika bi ijma'in min al-muslimin, ya ce kuma abin nan da na yi ijma'in musulmi ne, lam an farid bihi wahadi, ba wai ni kadai ne ba ni abin da ni ga dama, walan astabadda, ba ni kadai ne na ɗauki ra'ayi ba na karan kai ba da shawara ba, bima kana ra'ayi indi, na daga abin da an ra'ayin kai na ni aiki da shi, a'a. Hazihi hali wa mali, amma wannan shine halina kuma wannan dukiya ta ce, hiya laki, ta zama taki, wa baina yadayki, ga ta gabanki, wala tuzawi anki, ba za a hana ki ba daga wannan dukiyan tawa, amma ta babanki na ƙwace. Wala na dakhar donaki, ba za mu aje wata dukiya ba mu hana ki, wa innaki wa anti sayyidati ummati abiki, domin lalle ke ce shugabar mata al'umman babanki, wa shajara at-tayyiba li nabiyiki, ke ce itanya kyakkyawa ta annabinki. La na dafa umalaki min fadaliki, abin da gare ki na fadala ba ma iya tunkuɗe shi. Wala yudau fi far'iki wa asaliki, ba a iya tunkuɗe ki daga reshenki da asalinki, ke ɗiyar manzan Allah ce. Hukumuki nafizun, hukuncin ki zartacce ne, fi ma malakati yadaya, ga abin da hannuna ya mallaka nau iyar ki ga dama. Fa hal tarin, kina ganin an ukhalifa in saba fi zalika ga wannan abaki babanki, kina ga ya kamata in saba babanki? Amma yanzu ni dukiyar da babanki ya bari, na riga na sai da wakai da ita da kayan yaƙi, kuma ba ra'ayina ba ne. Dukkanin musulmi sun yi shawara aka ce a yi haka, saboda a yaƙi kangararru. Amma yanzu da haka ya faru ke yi hushi, ni ɗauki tawa dukiya. Aji, shi nawa yake da shi, me ya mallaka duniya? Wanda sai manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi to tun a Makka har Madina ba mai musu wannan. Bari magana na bogi wannan na cewa dukiyansa ya kare wajen ciyar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun yi magana akan shi a karatu na mai taken kashafin lasan fi haqiqa an haqiqati Abi Bakarin wa suratihi. Mun faɗa cewa bai da komai a sasan sa'aloku ne, bai da dukiya, bale har ta kare wajen hidiman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, komai ba ya da. To bayan yayi wannan mamaya, wani magana irin na takaici sai ke cewa kuma ta ɗauki tashi dukiyar. Yana tsammanin da wayannan kalma al-ma'sula zai lallashi, zai rarrashi zuciyar Fatima Zahra salamullahi alaiha. A lokacin da ya kare wannan magana, faqalat alaiha salam, sai Fatima salamullahi alaiha tace subhanallah, ma kana abi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi an kitabillahi sadifa wala li ahkamihi mukhalifa, bal kana yataba'u asarahu wa yaqafu suwarahu. Lokacin da ya faɗi wa'innan kalmomi da yake ganin da su zai iya rarrasan zuciyar Fatima Zahra salamullahi alaiha, sai Fatima Zahra ta ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ma kana abi rasulillah, babana manzala sallallahu wa alihi bai kasance ba an kitabillahi sadifan, game da littafin Allah bai kasance wanda yake bijire ma littafin Allah ba. Babana bai bijire ma littafin Allah. Wala li hukumihi mukhalifan. Babana baya saba ma hukuncin Alqur'ani. Bal kana yatabi'u asarahu. A'a, babana yana bin asari ɗin Alƙur'ani kuma yana bibiyar surorin Alƙur'ani. Da haka maganan babana ya faɗa maka cewa ba su barin gadon zinari da azurfa, gare ka ni yau. Kuma magana ce da ta saba ma littafin Allah. Domin abin al'ajabi a nan, ita Fatima Zahara tana ba da hujja ne da Alƙur'ani, wanda qat'i sudur ne. Yayi mu'aradanta da ruwaya ta al-ahad ta shi kaɗai duniya ya ji ta, zanniyatu sudur. Kai, duniyan nan an daɗe ana magudi, ana rashin gaskiya da babakere. Fatima Zahra da mazhabinta na bin Alƙur'ani, shi da mazhabinsa da ruwayan shi na bogi, yana so ya handama wa dukiyar iyalan gidan manzon Allah, kuma haka ya faru. Amma ba shi ne mamaki ba, ‘yan baya da suka san abin da Fatima Zahra ba ta sani ba, wanda suka gane tawilin Qur'an da ɗiyar annabi ba ta sani ba, suka fahimto gano cewa abin da Fatima Zahra ba ta gane ba, ana gadon annabta ne da mulki, ba ana gadon dukiya ba ne. Don haka a tahlil ɗin da ta yi ko mahanganta a wannan aya ta wawarisa Sulaimanu Dawuda, ba ta gane ayan ba ne, su suka gane ayan. Bayan da Fatima Zahara ta kore cewa babanta ba mai kawar da kai ya bijire mu Qur'ani ba ne, kuma ba mai saba ma dokan Alƙur'ani ba ne, yana bi Alƙur'ani, sai ta ce, afatajma'una ila al-gadar itilalan alaihi bizur? Tace yanzu za ku haɗu ku yi itifaki akan yaudara? Fatima Zahra tana itibarin su mai yaudara ne. Afatajtama'una ila al-gadar, yanzu za ku haɗu zuwa ga yaudara, itilalan alaihi bizur, kuna masu kafa illan wagga yaudara da za ku wa iyalan gidan annabi bizuri, da ƙiran ƙarya da za ka kantara ka ce annabi ya ce ba a gadonsa. Ita ta ce ƙarya yake yi, don me za mu ce da gaske yake yi? Ƙarya yake yi. Makhatalafa da'awatani, da'awa guda biyu, riyawan wasu abubuwa guda biyu ba su saba ba, illa kana ihdahuma dalala, face ɗaya ɓata ce. Tunda ta ce tana gado, ya ce ba ta gado, ɗayansu dole ya ƙarya, kuma shi zai ƙarya wallahi. Tsokan manzo Allah ba ta ƙarya. Sai ta ce yanzu za ku haɗu ilal gadar, zuwa yaudara, ku ce ba na gado, itilalan alaihi bizur, kuna masu kafa illantarwa, kuna ba da illa akan yaudarar da za ku yi akan manzon Allah da kiran ƙarya, ku yi mai ƙarya ku ce ya ce ba a gadonsa. Wa hadha ba'da wafatihi, kuma kun yi wannan ne bayan wafatin manzon Allah. Shabihu ma bugiya lahu min gawa'il fi hayatihi. Kun ga aikin nan da kuka yi yanzu, tace yayi kama da abin da kuka nema na halakar da manzon Allah a rayuwansa. Dama sun yi yunkurin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi a Aqabatul Kharish. Wannan ma na yi karatu a cikin sa mai taken Kashful Asrar. Alhamdulillah, Kashful Asrar, tonan siriri ko tonan asiri anil ashabil aqaba, daga suwaye wanda suka so kashe manzon Allah. Wannan yana daga ciki karatu ne musamman da na yi akai mai taken Kashful Asrar. Sai Fatima Zahra ta ce irin wanga aiki da kuka yi mini na wanga zalunci yayi kama da yadda kuka nemi halakar da manzon Allah a rayuwarsa. Ta ce ah, waya kullum ina ma magana Allah ya ce ina gado, kullum ka fake min kana karanta min wani hadisin bogi, kana ce mini annabi ya ce ba a gadon sa, hadisin da duk duniya kaɗai ka san shi.
Take cewa haza kitabullahi hukman adala. Rabu da wannan hadisi naka na bogi da ba wanda ya san shi. Wannan shine littafin Allah Alqur'ani, hukunci na adalci. Wa natiqan faslan, shine magana ta rarrabewa wadda in yayi magana ta karasa. Ya ƙolu, yana cewa ya risini wa ya risi min ali Yaqub, ya gade ni kuma ya gada daga iyalan gidan Yaqub. Kaga Fatima Zahra bata gushe ba a ra'ayinta, a mahanganta, a wannan ayan ana gadon annabawa. Ta sake karanta wancan ayoyin ta karanta a baya, ta ce wawarsa Sulaimanu Dawuda, Sulaiman ya gadi annabi Dawud. Ta ce wa bayyana azza wa jalla, Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka ya bayyana fi ma waza'a min al-aqsat, na daga abin da ya raba na rabo na kaso kaso na magada, wa shar'a ya shar'anta min al-fara'id na gado, wal miras da gado, na faradi wal miras da gado. Wa abaha, tace Allah ya halitta min hazzi zukuran, abin da yake daga rabon mazaje, wal ina da mata, duk Allah ya faɗa. Ma azaha bihi illatal mubtilin, Alƙur'ani ya faɗi abin da yake gusar da illolin da maɓarnata ke kawowa. Kaga mazhaban Zahara salamullahi alaiha ana gadon annaba. Mu muna bisa wannan mazhaba. Duk wanda ya ce ba a yi ƙarya yake. In ya hana azalimi ne. Khalas. Allah ka ban mu a bayanta, ka tada mu a bayan Fatima Zahara. Duk inda ka shigar da ita, idan wannan mazhabin bata ne, za ta je wuta. Allah kar ka raba mu da Fatima Zahara, kai ni jahannama ta da Fatima Zahara. Allah ya shaida, mala'iku su shaida. Idan a bisa wannan mahanga da ta tsaya cewa ana gadon annabawa, dukiya ba wai maganar ilimi ba da annabta, dukiya, idan wannan mazhaba na Fatima Zahara bata ne, Allah kakka bani da tuba daga wannan bata. Ka bani da Allah ka sa in mutu kan wannan bata, ka tada ni akan irin wannan bata ta Fatima Zahara salamullahi alaiha, kai ni wutarka da ka saka ta a haɗan tare da ita ya Allah. Sai Fatima salamullahi alaiha ta ce annabin rahama ya alƙur'ani ya faɗi ma azaha bihi illatal mubtilin, abinda da wannan rabe-rabe da ya faɗa ya gusar da illan maɓannata. Shi in ba ta gado, ina ayar da ta ce annabi ba a gado ne a ƙarƙashin ayoyin gado? Idan a'a, mun yadda akwai ahkamu shar'i waɗanda ba zo alƙur'ani ba, mun yadda. To me yasa shi ya sani ita bata sani ba? Alhali taklif ɗin nata ne ba nashi ba, dan shi ba ɗan annabi bane, ita ce diyar annabi. In ba a gadon annabi, duk duniya ita kamata sani, saƙon nata ne. Ya an kai ya sani bata sani ba? Sai Fatima Zahara ta sake mai da martani tana cewa wa azalat tazanni wa shubahati fil ghabirin. Kuma wannan dalili na ayoyin Qur'ani na irin su wawar Sulaimanu Dawuda, ta ce wannan ayoyin Alƙur'ani ya gusar da tazanni zato wa shubahati fil ghabirin, da shubuhohi na waɗanda za su zo a baya ba su da shubha. Da haka mu alhamdulillah ba ma da shubha, mun san cewa ana gadon annabawan Allah a bisa mazhaban Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kanta muke mu, ta ishe mu. Ka bi duk wanda za ka bi wani tsagera wanda zai soki Fatima Zahra ya zagi ɗiyan manzon Allah, ya ce ba ta da ilimi, shine malami, ya ce maka wai bata san Qur'ani ba, shi ya san Qur'ani, ka bi shi. Gobe za ku sani waye asara mu da ku. Saboda ka Fatima ta ce wanga kaso da Qur'ani ya zo da shi ya gusar da zato da shubuhohi fil ghabirina ga 'yan baya da za su zo. Kalla, ta ce masa bari wannan maganan cewa annabi ya faɗa maka ba a gadonsu.
Bal sawwalat lakum anfusukum amra. Ba haka ba ne, ƙarya kake yi. Rayuwarku ta sawwala muku wani al'amari, kuna son cutar da mu ne, ku dan kwafar da mu. Fasabarun jamil, za ni yi haƙuri mai kyau. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Allah shine abin neman taimako ga wanga aiki da kuka aikata. A lokacin da ya ji cewa Fatima Zahara bata ba da gari ba ga wannan uzuri nasa, sai yake cewa sadaqallahu wa rasuluhu. Allah ya yi gaskiya, ji Abubakar. Manzon Allah ya yi gaskiya. Wa sadaqat ibnatuhu, kuma diyarsa ta yi gaskiya. Anti ma'adini da hikima, ke ce ma'azan hikima, wa mawdinil huda, ke ce wurin da ake samun shari'a, wa rahama da rahama, wa rukunin dini, ke ce ginshikin addini, wa ainul hujja, ke ce asalin hujja. La abadu sawabik, ban nisantar da cewa ke yi daidai, wala ankiru khitabik, ba na musun hidubar da duk yi, amma haula il muslimina baini wa bainiki. Yanzu tunda abin ya zama haka, duk uzurin da ni ba da ke ce ƙarya nake yi, to ga musulmi tsakanina da ke. Wa'annan musulmi qalliduni ma qallatti wa bittifaqi minhum akhastu ma akhastu. Yace da wa'anga musulmin ne su suka rataya min abin da ni rataya, kuma da ittifaqin su ne ni riƙi abin da ni riƙa, ghairu muqadir, ba wai ina mai girman kai ba, wala mustabidin, ba ra'ayina ba ne, wala musta'sirin, ba ina mamaya ba ne ga dukiyar manzon Allah. Wa hum bizalika shuhud, ga sunan tambaye su. Yanzu ni tun da dai duk ƙarya nake yi, duk dalilin ni ba da zamana da komai cikin kogo duk ba daidai ba ne, ke ce ƙarya nake, to tambaye su ga sunan su su faɗa miki. A lokacin da ya gajiya, ya saka wa'annan muhajirin da wal ansar, Fadima ta tambaye su, har yau ba su sha ba. Wa qala, sai ta ce, ma'asharal muslimin, al-musri'atu ila qil al-batil, al-muqdiyatu ala fi'l al-qabih al-khasir, afala tatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Gaisuwa gare ki ya diyar manzon Allah sallallahu alaiki ya Fatima Zahara wa ala ahli baitik. Da ya koma juyawa ya gaza, haba Hashima yar manzon Allah ta dinga zuba wannan huɗu ba zazzaba ko ina dalili. Yace to shi duk abin da ya da umarnin musulmi, ta tambaye musulmi, ta ce kai ma'asharar musulmi ne, ya ku taron musulmai, al-musri'atu ila qilil batil, masu gaggawan faɗan ɓanna. Mala an ji kunya. Randa Fadima Zahara a masallacin manzo Allah ta dibi taron muhajirin wal ansar, ta ce musu ma'asharal muslimin al-musri'atu ila qilil batil, ya ku taron wa'annan musulmai masu gaggawa zuwa faɗan ɓanna, al-mughdiyatu ala fi'lil qabih, masu rintsa ido akan aikata mummuna, al-khasir na hasara na tabewa. Kuna kallo an yi zalunci, kun rintsa ido kun ki magana. Tace afala tatadabbaruna alquran, wai ba za ku yi tadabburi ku lura da alqur'ani ba? Am ala qulubi aqfaluha, ko an rufe zukatanku ne? Ina bashi hujja da qur'ani yana kamin hadisi, ina ce mishi Allah ya ce ana gadon annabawa, yana ce min annabi ya faɗa mai ba a gado, kowai ba kwa la'akari da alqur'ani ne, ko an rufe zukatanku? Kalla, ƙarya kuke yi. Bal rana ala qulubikum, bal rana ala qulubikum, a'aha, yayi tsatsa akan zukatanku. Ma asa'atum min a'malikum, abin da kuka munana na ayyukanku sun yi tsatsa ga zukatanku, wannan yasa ba kwa iya taimaka min, ba kwa iya faɗin gaskiya. Fa akhadha bi sam'ikum wa absarikum, wannan laifin mummunan aikinku ya toshe jinku, ya riƙe ganinku. Wala bi'sa ma ta'awwaltum, tir Da tawilin da kuka ma littafin Allah. A karanta zahirin aya, wa warisa Sulaimanu Dawuda, ku yi tawilin ta ku ce wai ba da kuɗi ba, ba da gona ba, ba da gida ba, wai abin da ake nuhi ilimi. Ta ce tir da wannan tawili. Faɗi mana Allah wadai da wannan tawili ka ce in bi shi? Ni? La wallah. Laqad dalaltu izan wa ma ana min al-muhtadin. In ni biyo innan batattun. Ta ce tir, wala bi'sa ma ta'awwaltum, tir da irin wannan tawili naku. Wa sa'a ma bihi ashartum, tir da wagga shawara in kuka bashi ita, to tir da wagga shawara. Wa sharra ma minhu igtasabtum, ku sani kun kwaci wani abu da sharri ne gare ku. Latajidunna wallahi mahmalahu thaqila. Tace na rantse da Allah, ran kiyama za ku ji ɗaukan kayan nan na gado na mai nauyi akan wuyayuwanku. Latajidunna wallah mahmalahu saqila, da Allah nake rantsuwa, ɗaukan wanga haƙƙi na wara kiyama za ku ji shi nan ɗauya. Wa qibbuhu wabila, ƙarshen wanga zalunci da kuka mini, wallahi za ku same shi bala'i da musiba. A yaushe? Idza kushifa lakumul ghita, lokacin da Allah ya janye shamaki ga idanuwanku ga wuta, sannan ran da Allah ya jaye shamaki ga idanuwanku kuka ganne, kuka gane ni wace a filin kiyama. Wa bana bi irwa'ihi darra, bayan an kware hijabi, wa bana ya bayyana bi ra'ihi a bayan wannan hijabi addarra kuka tsanani da bala'i na zaluncin da kuka mini. Wa badalakum min rabbikum, ranan da zai bayyana gare ku daga merenanku, ma lam takunu tahtasibun, abin da ba ku taɓa tsammani wallahi zai faru ran kiyama. Ku riƙe. Wa khasira hunalika mubtilun, mabarnata masu ƙwace min gado, masu min Qur'ani ta'awili da hadisi na bogi, tace a ran kiyama sun yi asara. Summa adafa ala qabri abi nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Lokacin da Fatima Zahra salamullahi alaiha ta kai a wannan gaba, sai Fatima Zahra ta faɗi akan kabarin babanta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tana qad kana ba'daka al-anba'u wa hambasa, law kunta shahidaha lam takasur al-khutab. Inna faqadnaka faqad al-ardi wa bilaha, wa khatalla qaumuka fashhudhum wa la tagib. Wa kullu ahlin lahu qurba wa manzilatan inda al-ilahi ala al-adnayn muqtaribu. Abda ar-rijalu lana najwa sudurihim لما مديت وهالت دونك الترب. تهجمتنا رجال واستخف بنا لما فقدت وكل الأرض مغتصب. وكنت بدرا ونورا يستضاء به، وكنت بدرا ونورا يستضاء به، عليك ينزل من ذي العزة الكتب. وكان جبريل بالآيات يؤنسنا، فقد فقدت وكل الخير محتجب. فليت قبلك كان الموت صادفنا لما مضيت وهالت دونك الكسب. Fatima Zahra salamullahi alaiha, lokacin da ta yanke ƙauna daga a agaza mata, ta fahimci haƙƙin ba za ya fita ba, ya faɗa wani babban ciki, sai a kotun Allah. Sai ta faɗi akan kabarin babanta tana kuka, tana qad kana ba'daka al-anba'u wa hambasa. Lalle ne ya manzan Allah, labaru a bayanka da ka tafi sun kasance musiba, al'amari ne mai girma. Yau gani an gwada min ƙarfi. Law kunta shahidaha lam tuksir al-khutba. Da a kaddara ka ga abin da ya faru garan, da baka tsawaita khutba ba, saboda firgici da ɓacin rai da kukan da za ka yi na wannan zalunci da ka gani ya manzan Allah. Inna faqadnak, tana akan kabarin babanta tana kuka, Tana faɗa wa manzon Allah a hadaransa, tana lalle mun rashe ka, faqadal ardi wa bilha, kuma ƙasa ta rushi ambaliyan ruwanta, mamakin da ke rayar da ita ta rasai. Wa qatalla qaumuka, mutanenka sun yi makida, sun yi zalunci ga iyalanka. Fashhadhum wala tagib, shaida dan kana nan ai baka fako ba ya manzo Allah, amma fa ka sani mutanenka sun yi zalunci da makida ga iyalanka. Wa kullu amrin lahu qurba wa manzilatun, duk wani wa kullu ahlin lahu, duk wani wanda a iyalan gida ga manzan Allah, da wanda yake makusacin manzan Allah, da mai matsayi ga manzan Allah, inda ilahi gun Allah, alal adanaini, akan waɗanda suke mafi kusaci, muqtaribun, yana neman ya kusata da su ne. Duk wani mai matsayi dan kusacin shi da manzan Allah ko dan isansa ga Allah, to gare mu yake dawowa. Amma yau ga abin da ya faru gare mu. Abdar rijalun lana najawa sudurihim, tana faɗa wa manzan Allah, tace mazajen nan fa sun bayyana abin da a ɓoye a zukatansu, lamma madaita sadda ka wuce ka shuɗe, wahalar donaka turabu, sadda suka turɓaya ta rufe ka kana kabarinka, to duk abin da suka ɓoye na jin haushi da ƙyaci namu yau sun bayyana mana ya manzon Allah. Tajahamatna rijalun wastukhiffa bina, mazaje sun muna zalunci, an yi walakantar da mu, an yi saku-saku da mu. Lamma fuqitta da aka rashe ka, wa kullu ard mugtasibun, duk gonar da ka sani ka bani ya manzon Allah, wallahi an ƙwace. Wa kunta badaran wa nuran yustada'u bihi, manzon Allah kai ne a fata daren 15, hasken da ake haskawa da shi. Alaika yanzil minzil izzatil kutubi, akan ka ne Allah ma'abucin buwaya ke saukar da littafai. Wa kana Jibrilu bil ayati yu'nisuna, mu ɗin nan ne waɗanda Jibrilu yake ɗebe ma kewa da ayoyin Qur'ani, amma yau ga halin da muka shiga. Faqad fuqirta, lalle an rashe ka. Wa kullu alkhairi muhtajab, duk wani alkhairi yanzu an sha makance shi ba ma samu. Falaita qablaka kana al-maut sadafana, ya kai co in ji Fatima Zahara, da a ce kamin ka bar duniya na riga ni na bar duniya daga wannan bakin ciki da ni gani ga waɗannan mutane. Lamma madaita, lokacin da ka shuɗe, wahalar donakal kasabo, ƙasa ta gitta tsakanina da kai, ba a ganin ka ya manzan Allah. A yau ga zaluncin da waɗannan mutane suka mini. Sun man kafa alaiha salam, sannan Fatima amincin Allah a kanta ta juya ta koma. Wa amirul mu'minin Ali alaihi salam ya tawaqqa ruju'aha, yana jiran dawowarta ilaihi zuwa gare. Wa ya taqallu qudu'aha, yana tsinkaya yaushe za ta bullo alaihi akansa. Falamma taqarrab biha ad-daru, lokacin da ta tabbata a gida ta koma a ɗakin ta gumman Imamu Ali, qala li amiril mu'minin, sai ta ce wa Imamu Ali alaihi salam, ya bana Abi Talib, ishtamalta shamalata aljanin wa qa'adta hujrata az-zanin, naqadta qadimata al-ajdal, fahanaka rishul a'zan, hadha bin Abi Quhafa yabtazzuni nikhlata abi wa bulgata ibni, laqad ajhaza fi zulamati wa aladda fi khisami hatta khabasatni qilatu nasraha wal muhajira waslaha وقدت لجماعة دوني طرفها، فلا دافئ ولا مانع، خرجت كاظمة وأت راجمة، ولا هيار لي، ليتني مت قبل زلتي وتوفيت دون منيتي، أزيري والله فيك هاميا ومنك دائيا ويلايا في كل شارك. مات العماد ووهن العداد، شكواي إلى عبي وعدواي إلى ربي، اللهم إنك أشد منهم قوة وحولا وأشد بأسا وتنكيلا. سلام الله عليك يا فاطمة الزهراء، لعنة الله على أعدائك يا فاطمة الزهراء، سلام الله عليك. Amince Allah akanki ya diyar manzon Allah. Ta dawo gida ta ce, ya bin Abi Talib, Ya ɗan Abi Talib, ishtamalta shamalata aljanin, ka lulluɓa irin yadda ɗan tayi ya lulluɓa, wa qa'arta hujrata zanin, ka zauna ɗaki na abin zargi, naqadta qadimatal ajdal, ka fige mazo gaban shirwa, fahanat karishul a'zal. Fatima Zahra salamullahi alaiha ta ce wa Imamu Ali alaihi salam, naqadta qadimatal ajdal, ka fige mazo gaban shirwa. Qadima a fika-fikin tsuntsu akwai wasu fika-fiki, akwai wasu mazo gaba na fiffike ƙwara 10 waɗanda in ba su baya iya fira. Ka kama shi lafiya lomi, idan ka zare su ba zai iya fira ba, shi kenan an gama. Sifani ma Zahara fi wannan karin magana ta ce wa Imamu Ali alaihi salam, na qad taqadimatal ajdali, ka fige mazo gaban shirwa, ma'ana da takobinka da baɗulanka ka karya gadon bayan duk wani tsageranci a Hijaz. Fa khana karishul a'zal, amma gashi rish, gashi na tsuntsu wanda aka fige aka yada, iska yana iya bugawa da shi, wanda ba komi ba, walakantacce, fa hana karishul a'zal, gashi mara makami raggo wanda al'azal ne, fa hanaka ya yaudare ka ya da Abi Talib. Duk ƙoƙarin da ka yi a cikin addinin Allah, duk faman da ka yi a cikin addinin Allah, a yau kai ne ka hige mafi mazo gaban shirwa, amma rishul a'zal ya yaudare ka ya da Abi Talib salamullahi alaihi. Fa'ima tana faɗin wannan magana cike da baƙin ciki da bacin rai. Dan aminta yayi ƙoƙari ta da manzon Allah wajen kafa addinin Allah, amma zaune gari banza sun ƙwace hilafanci. Masu gudu filin daga waɗanda in an ce a fito ba sa fitowa, sun ƙwace gadon masu anshi. Shine ta ce masa, na qad taqadimatal ajdal bahana karishul a'zal, ka fige mazo gaban shirwa, amma gashi mara makami raggo ya yaudare ka. Hadha bin Abi Quhafa, wannan dan Abu Quhafa, yabtazzuni nikhlata abi, gashi ya ƙwace mini kyautan da babana ya bani, wa bulghat bini, ya ƙwace guzurin ƴaƴana, laqad ajhaza fi zulamati, gashi yayi shiri tsaf akan zalunta ta, wa aladda fi khisami, ya nuna taurin kai a wajen jayayya da ni, duk hujjar da ni bashi a littafin Allah ya karyata ni. Hatta habasatni qilatu nasarha, wai al'amari ya kai yau hadda Banu Qila muhajiru da Ausu da Hajarazu da Hazaras sun hana mini taimakon da suka ba mu, a yau sun ki taimaka mini. Wal muhajira wasalu, muhajiruna na kallo an zalintar, amma alaƙa ta da su bata sa suka agaza min ba. Wa gaddatil jama'atu duni tsarfaha, tace wa Imamu Ali, kai jama'a gaba ɗai sun runtse idanuwansu ba sa ma kallo na, fala dafi'a, babu mai tunkuɗewa daga zaluncin da an kai mini, wala mani'a, babu wanda ya hana, harajtu kazimatan, na fita ina cike da bushi, wa utturage ma na dawo a bitur zama hanci, an hana min gado na, an ƙwace kyauta da babana ya bani, na fita a fusace, gani yanzu na dawo ana a bitur zama hanci, an hana. Wala hiyar ne, babu wani zaɓi gare ni, laitani mitu qabla zillati, ya kai to da na mutu kafin in ga wannan walakanci da na gani. Laitani mitu qabla zillati, kai to na in ji Fadima Zahara, da ma a ce na mutu tun ban walakanta ba.
Wa tuwaffitu duna maniyati, da na mutu tun ajali na ma bai yi ba, a ce na mutu kafin wannan lokaci ɗin. Aghairi wallah fik. Uzurin da zani Allah ne mai uzuri, ina da Allah nake baka uzuri ya da Abi Talib. Hamiya, kai ne mai kiyaye ni, kai ne mai tsarewa. Wa minka da'iyan, kai ɗaya zane iya kai ma ƙara yanzu ka saurare ni, duk an bani baya, kai ɗaya zan ba uzuri ga Allah, amma al'umman ta juya min gaba ɗaya. Wailaya, ya halaka ta, in ji Fatima Zahara. Fi kulli shariqin, durran da rana ta hudo, ya halaka ta, ya kai cuna. Mata al'amad, madogara ta manzan Allah ya mutu. Wa wahana al'adud. Dantsena ya yi rauni yanzu ba na iyawa. Shakawaya ila abi, ina kai ƙara zuwa babana, wa dawaya ila rabbi, ina kai kukana zuwa mai renona. Sai ta ɗaga hannuwa ta yi addu'a, tana cewa, Allahumma innaka ashaddu minhu quwwatan wa khawla. Lalle Allah kai ne ka fi su tsananin ƙarfi da dubara, wa ashaddu ba'asan wa tanqila, kai ne ka fi su tsanani na yaƙi in suna ji su mayaƙa ne, Allah ka fi su narkon azaba, Allah ga su gaka. A wani ruwayan da ya zo a cikin Biharul Anwar na Al'allama Al-Majlisi, ce Fatima Zahara ta dafa ɗakinta, ta so ta buɗe gashinta, ta ce wallahi taguwar Annabi Salihu ba ta fi ni matsayi ga Allah ba. Idan an kashe ɗan taguwan Annabi Salihu, ta yi ƙara Allah ya karɓa mata, ina wani ɗiyar manzon Allah. Ta ce za ta kware gashinta, za ta yi addu'a Allah ya halakar da waɗannan azaliman. Lokacin da ta shiga ga ibtihali ga Allah, sai da aka ɗaga masallacin za a rufar da suwa. Imamu Ali ya dafa ta ya ce, ya ɗiyar manzon Allah, ke ɗiyar annabin rahama ce, babanki rahama ne ga talikai, karki za azaba gare su. Da an gama da matsiyatan tuni, zuciyarmu yayi sanyi. Dan Abi Talib alaihi ya ce, la waila lak, la waila lak, babu kaico, babu wayo, babu kwallowa akan ki, balil wailu li shani iki, a'a, halaka ga wanda ya kike ya Fatima Zahra. Nahnahi nahnahi an wajadiki ya banatal safawa. Ali ya ce bari wannan bakin ciki ya iya zababben Allah wa baqiyatun nubuwa, bari wannan bakin ciki ya wadda asaura abin da annabta ta bari. Fa wallah, na rantse da Allah, ma wanaitu an dini, ban taɓa rauni ga addini na ba, wala akhtatu maqduri, ban taɓa kuskure ga iya iyawa na ba. Fa in kunta turidina bulgha fa rizqaka madamon, idan kina neman guzuri ne to arzikinki madamon ne, yana nan garanti ga Allah. Wa kafiluki, rabonki ma'amulun, abin tsammani ne. Wa ma idda laki afdan, abin da Allah yi tattale gare ki yafi mimma quti'a anki, daga abin an ka katse aka amshe miki. Fa hatasibillaha, ki ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, ki tsammani wannan abin ga Allah. Fa qala, sai Fatima Zahra ta ce hasbi Allah, Allah ya isa. Ajal, Fatima Zahra ta ce Allah ya isa, mu ma mun ce Allah ya isa. Lokacin da Fatima Zahra salamullahi alaiha ta zuba wannan khutuba, ta dawo gida rai ɓaci, tana faɗawa mijinta Ali da Abi Talib alaihi salam, tana cewa na fita a fusace, na dawo a bitur mu zama hanci. Wadda a lokacin da take wannan gaba, Ibn Abdul Hadid al-Mu'tazili ya naƙalo wata magana khatira khatira jiddan jiddan ya jama'a. Wannan magana shine lokacin da aka ga Fatima Zahra ta faɗi a kabarin babanta tana kuka, waɗansu sun so su yi bijiri, zukatansu na kusa su farka, tawaye zai haƙaƙo wanda Fatima Zahra ta kira tuta mu'arada da ta ɗaga za a karɓa mata. Wannan ya sa yi tsam, Ya hau minbari ya soma wata huɗuba wadda take cike da zagi ga Ali dan Abi Talib alaihi salam da Fatima Zahra salamullahi alaihi. Kuna iya komawa ga abin da Allamatul Mu'tazila ya ruwaita a littafinsa Sharhun Nahjil Balagha, juz'i na 16, shafin takarda na 126, ɗab'a ɗin da ke hannu ta Darul Kutubil Ilmiyya. A lokacin da al'amari ya kai haka, Allamatul Mu'tazila ce qala Abu Bakr wa haddathani Muhammad ibn Zakariya. Yace Muhammad ibn Zakariya ya bani labari, qala haddathna Ja'far ibn Muhammad ibn Ammara bi isnad al-awwal. Yace Muhammad bin Ammara ya ban labari da isnadi na farko, qala falamma sami'a Abu Bakr khutbaha. Lokacin da Abubakar ya ji huɗubar Fatima Zahara, shaqqa alaihi maqalatuha. Faɗanta abin da ta faɗa ya mai tsanani a ransa. Fasa'ida al-minbar, ya hau minbari wa qal, yace ayyuhan nas, ma hadhihi ar-ri'a ila kulli al-qala, ayna kana hadhihi al-amani fi ahadi rasulillah? Ala man sami'a falyaqul wa man shahida falyataqallam, inma huwa sa'ala shahiduhu zanabuhu مرب لكل الفتنة، هو الذي يقول كروها جزعة بعدما حرمت، يستعينون بالضعفة ويستنصرون بالنصاح، كأم الطحال أحب أهلها إليها البغي. Wannan khutuba kaɗai ta isa fitar da waɗannan mutane a addinin musulunci. Me yake faɗa? Lokacin da Fatima Zahra salamullahi alaiha ta yi wannan khutuba zazzafa, sai Abubakar ya hau minbari yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, ma hadhihi ri'a ila kulli alqala, wani irin saurare ne kuke yi? Duk wani mai faɗa in ya faɗa su ku saurare shi. Dan me? Dan ta yi wa'annan maganganu ku dinga sauraren ta. Aina kanat hadhihi al-amani fi ahadi rasulillah? Ina muka taɓa jin wa'annan ƙaryace-ƙaryace a zamanin manzon Allah? Ya Allah. Wannan hutuba fadakiya ta Fatima Zahara ke itibarin ta me ƙaryace-ƙaryace. Wannan magana kuna iya koma a sharhun Nahjul Balagha, ba magana ta bace. Yace ina muka fara ji, muka saba jin wa'annan ƙaryace-ƙaryace a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce ala saurara, man sami'a falyaqul, wanda ya ji ya faɗa, wa man shahida falyatakallam, wanda aka yi yana nan yayi magana. Innama a taƙaice huwa sa'alatun, turo ta an kai, kuma wanda ya turo ta dila ne, yana nufin Imam Ali da Abi Talib. Abubakar ke cewa innama huwa sa'alatun, a taƙaice dila ce, ma'ana turo ta an kai. Imam Ali turo ta. Wannan dila shahiduhu zanbuhu, mai shaida sa wutsiyarsa, muribbin likulli fitina, duk wata fitina shi ke renonta. Huwa allazi, shine wannan da ke cewa yake faɗan kan ruha jaz'atan ba'da ma hurimat, ku maida ta tutturna bayan ta tsufa, ma'ana shine mai kira akan kisan kai, kuma ya tafi ya laɓe gida, yasta'inuna bid-da'fa, yana neman agaji da raunana kamar Fatima Zahra salamullahi alaiha. Ya musibata wa musibata wa musibata. Wa yastansiruna bin nisa, suna neman agaji da mata, ya ɓoye gida ya izo mana Fatima. Matan ma ka ummi ihali, yace kamar ummi ihali ahabbu ahlaha ilaiha baghi, wata soma iyalanta zina. Ya Allah. Wannan shine ake kira zagi, dukkanin zagi wanda aka fara yi wa iyalan gidan manzan Allah bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan abin da yake nufi a cikin wannan waƙa, a cikin wannan huɗuban nasa, yana cewa Imamu Ali dilani, Shaidunsa wutsiyarsa. Wannan wani karin magana ne da Larabawa ke yi, suna cewa as-sa'alab shahiduhu zambuhu, dila shaidunsa wutsiyarsa. Wai abin da ya faru, ina dole sai mun fiɗi me ya aka yi dan a gane karin maganan me yake nufi. Wai namun daji ne suka haɗu suka yi sulhu da zaki akan cewa ya daina farautansu, amma kowane rana za su kawo mai dabba ɗaya da zai yi karin kumallo. Aka yi ittifaki akan haka. To ran nan kura sai ta dwaguri dila akan wata matsala daban. Da ran dila ya ɓaci, ya ga bai iya maganin kura, sai ta ya samu jini, ya afka jinin a cikin wutsiyar, ya sa wutsiyarsa a cikin wannan jini, ya karkaɗa ta, ta yi daban daban da jini. Sai ya zo iske zaki ya ce ranka ya daɗe. Ya ce dila, akwai yadda muka zaɓa yau mu kawo ma kura ta canyi. Ya ce kai ba, ya ce a. Ya ce ina shaida? Sai dila ya ɗago binne shi da jini, ya mai kacal kacal kacal. Ka gani jinin akuyar kai. Da haka zaki bai yi wani abu ba, sai ya dira ya kashe kura. Sai ya zama masal ne na mai Larabawa suna cewa wanda ya zo yana shaidu ga wani wanda yake makusacinsa, a wane dilana mai shaidun shi wutsiyarsa, wai shi Imamu Alidilani yanzu yana son gadon manzon Allah da sauransu, amma wanda ke musu shaida akan gadon nasu ne. Ita Fatima Zahara ta ce fadakta ta ce, amma mai mata shaida fadakta ta ce mijinta. Haka Abubakar yake nufi. Shine abin nuhi, innama huwa sa'alatun shahiduhu zanabu. A taƙaice shi Imamu Alidilani mai shaida wutsiyarsa. Muribbin likul fitina, mai renon dukkanin wata fitina shi ke renonta, shine mai da'awan a koma akan kashe-kashe. Yace yana neman taimako ko agaji ga raunana, yana neman agaji da mata, shi ya turo min ita. Sai ce ka Ummi Tihali, kamar Ummu Tihali. Wata wannan Ummu Tihal, Larabawa na karin magana ce azna min Ummi Tihal. Ita Ummu Tihal mace ce wadda tafi kowa zina a cikin Larabawa. Haka Ababakar ya buga misali ga Fatima Zahra salamullahi alaiha da wannan mata din. Wanda yake so ya sha karatun ya koma a sharhun Nahjil Balagha na al'allamatul Mu'tazila, juz'i na 16, ɗab'a ɗin Darul Kutub Ilmiya, shafin takarda na 126, zai ga wannan huɗuba wadda ya karanta, wadda tana daga abin da mukhalifun suka ruwaita. Da inayan Allah subhanahu wata'ala, ana nuna min kamar lokaci ya ka jiki. A nan za mu dakata, gobe ma za mu wasala wannan karatun wanda za ya kai mu inda aka afkawa gidan Fatima Zahra salamullahi alaiha, da yadda aka karya a wazan Fatima Zahra salamullahi alaiha, yadda cincirin don ‘yan daba suka kai farmaki gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, wanda Ibn Taymiyyah ke cewa an yi haka ne dan a gani in bata saci wani abu ba na dukiyar musulmi. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli taskira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa.